Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ilahil awwalina wal akhirin. Wa salatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu ala safwatil khalqihi wa hatimil anbiya'ihi wa rusulihi. Sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin wa sahabatihi ajma'in. Wa rahmatullahi wa barakatuhu lit-tabi'in wattabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga baki ɗayan masu sauraro a duk inda suke, gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ina mai sake gabatar da wannan fili namu da muka saba gabatar da shi a wannan gidan rediyo mai albarka kamar yadda aka saba. Ina gode wa Allah da ya sake ba mu iko muka sake shigowa wannan shiri da za mu ci gaba da ɗan faɗakarwa kamar yadda muka saba. Muna faɗakar da junanmu akan abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da na lahira. Idan masu sauraro ba su manta ba, a ci gaban shirinmu muna magana ne akan tarbiyya a irin ta addinin Musulunci, wacce muka ɗauko ta da faɗi. Mun yi sati da satuttuka muna gabatar da ita wannan magana mai matuƙar muhimmanci, wacce ita ce rayuwa ga baki ɗayanta ta ɗan adam, da wacce rayuwa ba za ta inganta ba, ba za ta tafi daidai ba face sai da tarbiyya. Tarbiyya ita ce ginshiƙin rayuwa irin ta ɗan adam. A duk inda yake kuma a duk inda ya samu kansa, tarbiyya ita ce take masa jagora, wacce take sawa rayuwarsa ta zama mai daɗi, wacce kuma zai iya mu'amala da junansu da juna a cikin kwanciyar hankali da kuma samun babban rabo da samun nutsuwa a duniya da na lahira. To za mu ɗora a cikin wannan shirin namu kamar yadda muka saba. Da kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, in ba mu manta ba, mun tsaya ne a shirinmu na ƙarshe a inda muke magana akan mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan halaye kyawawa, wanda mun ɗauko mun yi magana kamar mu koyar da yaranmu yadda za su kasance masu haƙuri wajen mu'amala da junansu da kunya da makamantansu. To kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, ina mai gabatar da kaina kamar yadda na saba a wannan shiri namu. Ina tare da ku, ni ce 'yar uwarku Zaina Ammai Mai Zare. To bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. In ba manta ba, mun tsaya akan kunya. Kunya wata aba ce wacce Annabi ya ce mana wata ɓangare ce ko wata yanki ce wacce take da tana cikin imani, wacce kunya ita duk ɗan adam ba zai cika cikakken mutum ba kamilalle mai imani face yana tare da kunya. Don haka kunya wata aba ce da duk ɗan adam yake da buƙata a ce yana da ita, namiji ne ko mace ce, yaro ne ko babba, ya kamata a ce mutum yana da kunya. Kunya kuma ta ƙunshi sigogi daban-daban. Wasu kunya ana koyar da yaro ita ne tun yana ƙarami, wacce in ya tashi da ita zai zama mai kunya. To ya kamata a ce iyaye a ƙananan shekarun yaro a ce mun tarbiyyantar da shi da kunya ta irin kalaman da zai faɗa, a ce akwai saiti a ciki, yana tare da tajawidi a bakinsa na kyautata maganar da zai faɗa ta zama akwai kunya a ciki. Haka ta cuɗanya tsakaninsa da yara 'yan uwansa, ya kamata a ce an tarbiyyantar da shi kunya a mu'amalarsa ta yau da kullum. Kuma tarbiyya kunya ya kamata ta kasance tun daga cikin gida kafin ma ya fita waje da ma duk inda zai samu kansa a rayuwarsa ta duniya, wanda zai tashi da wannan ɗabi'a da aka koya masa ta kunya. Misali, ya kamata a ce ta ganin kunyar kansa tun yana ɗan wannan ƙananan shekaru, bai kamata a ce yaro a tarbiyyantar da shi zai iya tashi ya yi tsirara a cikin gida cikin 'yan uwansa ba. Wannan ma duk ya kamata a tarbiyyantar da yaro cewar ya zamanto mai kiyaye al'aurarsa, mai kare al'aurarsa, ya zamanto cewar baya so ko ba a tarbiyyantar da shi bai kamata a ce wani ya ga tsiraicinsa ba tun daga wannan ɗan shekaru.
Haka ya kamata a ce a tarbiyyantar da yaro ta wajen cuɗanya tsakaninsa da ko maza 'yan uwansa ko mata 'yan uwansa, shi ma ya zamanto da kunya. Akwai wasu abubuwa da bai kamata su yi a junansu ba. Wannan duk tarbiyya ce wacce ake buƙata iyaye su yi wa 'ya'yansu tun daga cikin gida. Haka idan ya fita yana wasa da yara 'yan uwansa a waje, shi ma a tarbiyyantar da shi da kunya. Akwai wasu abubuwa da kunya ce za ta sa in yana da ita ba zai ba, kamar yawan yin roƙo. Kunya ce za ta sa yaro ba zai zama mai roƙo ba. Kamar kwaɗayi, kunya ce za ta sa yaro ba zai zama mai kwaɗayi ba, saboda yana jin kunya a ga yana roƙo ko a ga yana sa ido akan abun da ba nasa ba, ya sa rai cewar sai an bashi. Duk kunya ce za ta hana shi wannan. Haka kuma kunya ce za ta sa yaro ya zama haka na kunya ce za ta sa yaro ba zai zamanto ya iya zage-zage ko ashariya. A'a, kunya ce za ta sa ya ga cewar wannan ba abu ne mai kyau da za a ji ya furta daga bakinsa ba. To kunya tana da matuƙar amfani, don haka nake daɗa jan hankulanmu mu yi iya iyawanmu ta wajen tarbiyyantar da 'ya'yayenmu kyawawan halaye wanda yaran nan za su tashi da rayuwa ingantacciya. Wanda kullum mu dinga ɗauko madubin dubawanmu shine Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda ya tashi tun daga yana yaro, yanda rayuwarsa ta kasance har girmansa, haka ya rayuwarsa ta kasance a cikin gidansa da matayensa da 'ya'yayensa, haka rayuwarsa ta kasance, yanda rayuwarsa ta kasance cikin sahabbansa, su ma a gidaddajinsu da junansu. Wannan kullum ya kamata mu dinga ɗauko tarihi muna hararowa, muna karantawa 'ya'yayenmu wanda za su tashi da wannan kyawawan ɗabi'u. Wanda in ba mu manta ba, idan muka koma cikin ƙissar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, an ce Manzon Allah ya kasance mutum ne tun yana yaro mai kunya, wanda a cikin littattafan tarihi an rawaito cewa shi hatta irin wasa da yara suke na faɗa ko haɗama in an zo cin abinci, Annabi ya kasance mai kamewa. Ammansa yana cewa, kakansa yana ba da labari da ammansa kan cewar ko da an zo da abinci za ka ga yara suna haɗama. A'a, shi Annabi baya haɗama, saboda yana da tarbiyya wacce Allah ya masa, ita ce ta kunya da sauran kyawawan ɗabi'u da halaye da Allah ya bashi. Haka ya kasance wajen cin abincinsa, yana cin abinci daga gabansa, baya kewaye kwano. Wannan duk tarbiyya ce wacce ta sa kunya ita ta kasance, ya kasance yana da waɗannan halaye kyawawa. Haka an rawaito cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance mutum ne mai amana tun yana yaro. Dalilin da ya sa ma kenan aka laƙanta masa suna da Al'amin. To, kun ga duk irin waɗannan halaye ya kamata a ce 'ya'yanmu su siffantu da su, haka mu ma mu siffantu da waɗannan halaye a karan kanmu, duk da muna da mu mun riga mun girma, amma ya kamata a ce muna da kyawawan halaye wanda hakan ne zai sa 'ya'yanmu da muke wa tarbiyya, tarbiyyar mu tayi sauƙi, su ma su kasance cikin waɗannan kyawawan halaye da suka gani tun daga gida, iyayensu sun ɗabi'antu da su ko siffantu da su. So don haka ne nake daɗa ɗan faɗakar da mu, mu yi iya iyawanmu wajen siffan ko tarbiyyantar da 'ya'yanmu da waɗannan kyawawan halaye, musamman ta kwaɗayi da haɗama da rowa da son rigima da rashin haƙuri da ragwanta. Duk ya kamata a ce mun koyar da 'ya'yanmu halayen da ya dace su tashi da shi da kuma wanda bai kamata su tashi da shi ba. Kada mu bari mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyyar matsorata, su kasance matsorata wanda in wani abu ya tashi da ake buƙatar su zama jarumai ba za su iya ba. Mu yi iya iyayenmu mu zamanto mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu su zamanto zaƙaƙurai jarumai wanda za su iya kare kansu, wanda kuma za su iya tsayawa tsayin daka ta wajen inganta rayuwarsu tare da jajircewa akan abin da suka sa a gaba, musamman in ilimi ne tun a ƙananan shekarunsu. A jaruntar da muka sa musu shine za su zama masu dagiya da yin ƙwazo da jarunta ta neman ilimi wanda zai zama musu mai amfani A rayuwarsu ta duniya da na lahira. Haka na ta wajen jajircewa da su kasance masu ƙana'a, wato masu godiya da abin da suka samu, ba dogon buri ba, ba son haɗama ba da son abun duniya. Da za ka ga wannan tarbiyya tamu yanzu ita aka fi ma yara, cewar yaro tun yana ɗan ƙanƙani ba abin da ya sani sai son abun duniya. Ɗan ƙaramin yaro ya san son abun duniya, wanda za ka ga kawai yara tun suna ƙananu musu tarbiyya da son rayuwa luxury da makamantan wannan. To wannan tarbiyya ce ba mai kyau ba. Ya kamata mu yi wa yaranmu tarbiyya ko muna da wadata, a'a, ka tarbiyyantar da su akan cewar Allah ke ba da wannan arziki, yana badawa ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma zai iya baka kuma anjima ka rasa, kuma zai iya waɗanda kuma kuka ga ba su da su, ba wai don Allah baya son su yayi su talaka ba, a'a, haka Allah ya tsara rayuwarsa, yayi talaka yayi mai kuɗi, ba don komai ba, don a kasance akwai taimakekeniya a cikin juna. Don haka duk mu tarbiyyantar da yaranmu ta son juna da taimakawa juna. Yaro ka yi mai tarbiyya cewar idan ya ga wanda bai ƙarasa ishi ba yana da abu, ya bashi, ya taimaka masa. Ya ga ɗan uwansa yana buƙatar taimakonsa, misali yaro ne suna wasa, ɗan alewarsa ko ɗan abun wasan shi ya faɗi ƙasa, za ka fara nuna mai ya faɗi yana kuka, ɗauko ka bashi, rarrashe shi. Ya ga ɗan uwansa yaro bai da lafiya, sa masa tausayi, ayya wane bai da lafiya, tausaya masa, jiƙansa, ku je a duba shi. Duk wannan kana nuna ma yaro ya zama mai tausayi ne. Haka a cikin gida wani ne bai da lafiya, a nuna masa tausaya, ayya wane bai da lafiya, a nuna masa yadda zai damu da mutum, yanda tun yana yaro in ya tashi da wannan concern ɗin, to insha Allahu shine za ka ga mutum ya girma ya zama mai tausayi, ya zama mai taimakawa na ƙasa da shi, ya zama duk abin da zai kuma a koya ma yaro yi don Allah. Kada a koya wa yaro in zai yi abu ya yi don riya, a'a, a koya masa in yayi daman bai yi don yana jiran returns wani abu ya biyo baya akan abin da yi ba, a'a, a koya masa ya yi wannan abu ne saboda Allah ba don a biya shi ba. To yaro tun yana ɗan ƙarami ake so iyaye su yi ƙoƙari su koyar da shi akan haka. Sannan a yi ƙoƙari ta wajen tarbiyyantar da yaro cewar duk abin da zai yi ya dogara ga Allah, ya sa rai Allah ke yi, in ya samu Allah, in ya rasa Allah. Sannan a koya wa yaro sanin muhimmancin addu'a. Duk wani abu da zai ya tsaya ya roƙi Allah, Allah ne zai ba shi. A ƙananan shekarunsa yaro ya zo ya ce, "Umma, zan sha alewa," in ba ki da ita ko baba bai da shi, to in Allah ya yarda Allah zai baka. Kaga ka nuna masa a gurin Allah ake nema. Kada ka yadda ka nuna wa ɗanka wani zai iya masa wani abu in ba Allah ba. Tun yana da ƙananun shekarunsa ya kamata a ce an koya ma yaro dogara da Allah da kuma yin addu'a a duk lamarinsa. Don addu'a ita ce makamin mumini. Kuma addu'a idan dai har aka koya ma yaro yin addu'a da sanin Allah ke badawa tun yana ɗan ƙarami, insha Allahu ba zai tashi ya ribatu da irin halin da muke ciki na yadda da bokaye da zuwa gidan bokaye da tunanin cewa boka zai iya maka wani abu, kuma bari in tafi gidan malam, malam zai yana da tasiri akan wani abu da zai iya mini. A'a, tun daga wannan lokaci yaro yana ɗan ƙarami ake so ka tarbiyyantar da shi da sanin Allah.